Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. Biyo bayan tagwayen hare-haren da ya sanadiyar mutuwar sama da mutane guda 200 a ƙananan hukumomin Bagos, Mangu da Barkin Ladi na jihar Plateau, Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da samar da barikin soji a ƙaramar hukumar Bagos. Shugaban ya bayar da wannan umarni ne wa babban hafsan tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, inda ya ce samar da tsare-tsare da za a kafa barikin domin hana tashe-tashen hankulan yankin da ke barazana ga zaman lafiyan yankin. Tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye shi ne dai ya taka rawa wajen ganin an samar da barikin sojojin. Barikin zai taka rawa wajen kai ɗauki wajen hare-hare, inda ya ce samar da tsare-tsare da za a kafa barikin domin hana tashe-tashen hankulan yankin da ke barazana ga zaman lafiyan yankin. Tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye shi ne dai ya taka rawa wajen ganin an samar da barikin sojojin. Barikin zai taka rawa wajen kai ɗauki wajen hare-hare da kashe-kashe a Bagos, Barkin Ladi da kuma Mangu, Riyom da wasu yankuna na jihar Nasarawa. Wannan ya zo ne lokacin da aka tarwatsa wasu ƙauyuka inda aka kashe rayuka da dama da kwashe dukiyarsu har sau biyu a ranar jajiberin Kirsimetin da ya gabata. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta ceto yara guda 12, maza huɗu da kuma mata guda takwas, da ake shirin safararsu zuwa jihar Ogun. Duka yaran, waɗanda shekarunsu suka kama daga 5 zuwa 16, 'yan jihar Nasarawa ne, kuma ana zargin Pastor Simon da kuma Jesse Simon da yunƙurin safararsu. A kwanakin baya ne dai hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wasu masu safarar yaran da aka sato su daga jihar Bauchi da niyyar kai su yankin Inyamurai na kudu maso yammacin ƙasar da kuma jihar Legas. Al'amarin da ya ja hankulan masu faɗa a jihar arewacin Najeriya, ciki har da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, inda ya yi kakkausar suka ga masu aikata hakan da rashin amincewarsu ga ci gaban aukuwan hakan. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi watsi da zargin da wasu ke yi na maƙalewa a kan mulki bayan ya sanar da ɗage lokacin zaɓe a makon da ya gabata. Ya kuma ƙara da cewa an dakatar da zaɓe a wannan lokaci ne domin a samu damar kawo ƙarshen rikici tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar bayan an hana su takara a hukumance. Shugaba Macky Sall na Senegal ya ce a shirye yake miƙa mulki. Ƙungiyoyin masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun ce ƙarƙashin mulkinsa abokan hamayya na fuskantar shari'o'i yayin da ake harbe masu zanga-zanga a kan tituna. Majalisar Dokoki ta amince da ƙarin watanni 10 nan gaba kafin zaɓen, batun da 'yan adawa ke ganin juyin mulki ne wa dimokuraɗiyya. Ɗaruruwan magoya bayan tsohon Firaministan ƙasar Pakistan Imran Khan sun yi dafifi a ƙofar hedikwatan hukumar zaɓen Pakistan ɗin domin ganin hukumar ta yi adalci wajen sanar da sakamakon zaɓe da aka gudanar a ranar Alhamis da ya gabata. 'Yan ƙasar dai na zargin maguɗi kan zaɓen biyo bayan tafiyar hawainiya da ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen ke yi a baya-bayan nan. 'Yan takara marasa jam'iyya na Independent da ke samun goyon bayan Imran Khan da jam'iyyarsa ta PTI suka lashe zaɓe da gagarumin rinjaye, yayin da jam'iyyar PML na Prime Minister Nawaz Sharif da ke samun goyon bayan mulkin Amurka da Burtaniya da kuma Australia sun nuna damuwarsu kan shirin da ake yi na sanar da wannan zaɓe. Sai dai hukumar zaɓen ta Pakistan ta alaƙanta rashin ƙarasa faɗin sakamakon zaɓen da rashin kyakkyawar yanayi na intanet. Ƙasar sun yi Allah wadai da katse manhajar X da ake amfani da shi wajen sanar da duniya Yanayin da ake ciki a game da wannan zaɓe. Babban hafsan sojin Pakistan ya yi kira da a kawo ƙarshen siyasar rashin zaman lafiya a faɗin ƙasar. Janar Asim Munir ya ce ana buƙatar tsayayyen mutum da zai jagoranci ƙasar. Gargaɗin jagoran sojin ƙasar na zuwa ne a daidai lokacin da duka manyan jam'iyyun siyasan ƙasar biyu suka gaza samun gagarumin rinjaye a zaɓen ƙasar da aka gudanar a makon nan. 'Yan takara masu zaman kansu da ke samun goyon bayan tsohon Prime Minister Imran Khan da aka ɗaure sun lashe mafi yawan kujerun. Sojoji na taka muhimmiyar rawa a siyasar ƙasar Pakistan. Ministan Shari'a na ƙasar Turkiyya Yilmaz Tunc ya ce an kama mutum 54 bayan an gudanar da bincike dangane da wani hari da 'yan ta'addan DHKP suka kai a farkon makon nan a babban kotu da ke Santambul. Mutum 14 ake tuhuma da zargin yunƙurin kawo rashin zaman lafiya da kuma kisan kai, sannan aka kama mutane guda 33 da hannu a ƙungiyar ta'addanci, inda aka kama wani mutum guda kuma kan zarginsa da taimakawa ƙungiyar 'yan ta'adda, kamar yadda ya rubuta a shafinsa na X a ranar Juma'ar da ta gabata. Tunc ya bayyana cewa an gano mutum biyar cikin shida waɗanda suka yi rubutu mai tayar da hankali a shafukansu na sada zumunta. Haka kuma sanarwar ta ce akwai ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗanda ake yi wa shari'a a kotun a lokacin da aka kai harin, inda tuni shi ma hukumomi suka kama shi. Ya bayyana cewa za a ci gaba da yaƙi cikin azama kan dukkan ƙungiyoyin ta'addanci da ke son kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasar da ma al'ummanta. An kashe wasu 'yan ta'adda guda biyu da suka buɗe wuta a shingen binciken 'yan sanda a ranar 6 ga watan Fabrairu a gaban kotun da ke Santambul. An kashe mace ɗaya, sannan kuma mutane shida sun samu rauni. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cewa babban burin Turkiyya shine samun cikakken 'yanci a ɓangaren makamashi. Ya ce ƙasar ta ƙudiri aniyar aiwatar da ayyukan da za su tabbatar da ɗorewar makamashinta. Shugaba Erdogan ya bayyana hakan ne a jawabinsa na ranar Asabar yayin wani taro da Turkiyya ta shirya a lardin Zonguldak da ke kusa da Bahar Rum. Erdogan ya ƙara da cewa adadin da rijiyar mai ta tsaunin gabar ke samarwa a kullum, wadda ke a lardin Sirnak, ya haura sama da ganga 35,000 a duk rana. Ya ƙara da cewa ana ƙoƙarin ganin a duk rana abin da za a samu a gabar ya kai ganga 100,000 zuwa ƙarshen shekarar 2024 da muke ciki. Erdogan ya kuma bayyana fatan sanar da sabon labari mai daɗi a cikin lokaci mai zuwa game da man fetur, haƙar ma'adinai da kuma iskar gas, yana mai ƙarawa da cewa tun daga shekarar 2020 Turkiyya ta haɓaka aikin da take yi na haƙo mai da kuma iskar gas. Haka kuma waɗannan ayyuka sun jawo an sake gano waɗansu albarkatun ƙasa a yankin gabar da ke lardin Sirnak. Matsayin da aka samu na samar da man fetur da kuma sabbin ma'adinai ya kawo nesa kusa wa burin ƙasar da take son cimmawa nan ba da jimawa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.